Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG dai bata ce uffan ba a bainar jama'a, kuma da alama ba za ta yi hakan ba har sai an sanya hannu akan tafiyar Mbappe gaba ɗaya. Mbappe bai yanke shawara kan kulob da yake son komawa nan gaba ba, kuma a tattaunawarsa da shugaban.
Assalamu alaikum, barkanku da masu sauraro. A labarin namu na yau
za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana zawarcin ɗan wasan Barcelona Gavi
bayan da aka bada rahoton ficewan ɗan wasa Kylian Mbappe a bazara. Kana kuma za ku ji tayin da Man U ta yi game da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma labari dangane da makomar ɗan wasa Raheem Sterling, Christensen da kuma ɗan wasa Mohamed Kudus, duk a cikin wannan bidiyon. Amma dan Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure ka mana like, ka mana subscribing, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Mun gode, mun san.
Dan wasa Kylian Mbappe ya sanarwa shugaban Paris Saint-Germain mai suna Nasser Al-Khelaifi cewa yana shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a bazara bayan da ya shiga watanni 12 na ƙarshen yarjejeniyar tasa da ya cimma.
Mbappe dai ya yi wa shugaba Nasser Al-Khelaifi alƙawarin cewa zai sanar da shi da kansa da zarar an cimma matsaya.
A hali yanzu dai gidan jarida 19 Min ta fahimci cewa tabbas zancen ya iso, inda ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana ƙarar cewa zai bar ƙungiyar a bazara, amma kuma har yanzu ba a gama cika sharuɗan tashi daga babban birnin Faransa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG dai bata ce uffan ba a bainar jama'a, kuma da alama ba za ta yi hakan ba har sai an sanya hannu akan tafiyar Mbappe gaba ɗaya. Mbappe bai yanke shawara kan kulob da yake son komawa nan gaba ba, kuma a tattaunawarsa da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG din mai suna Nasser Al-Khelaifi ya dage yana cewa bai cimma matsaya da Real Madrid ba. Dan wasan ƙasan Faransa ya san da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta masa tayi, inda gidan jaridar nan mai suna 19 Min ta fahimci cewa shawarar su na ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe ta yi kama da sharuɗan da aka taɓa yi a lokacin baya. Idan ɗan wasa Kylian Mbappe ya tafi kyauta, ficewarsa za ta bar PSG cikin aljihu. Tashin nasa zai ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kusan euro miliyan 200 a duk shekara, kuma zai taimaka wajen hanzarta ficewa daga sunayen fitattun jarumai. Tare da jami'an club din a bisa suna so su gina ƙungiyar da kunshin matasa masu hazaka kamar ɗan wasan tsakiya mai shekara 17 da kuma masu shekaru 20 kamar irin su dan wasa Moses Simon na ƙasar Holland, wanda a halin yanzu yana zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kawo sabon salo, wanda hakan ya kawo ƙarshen ƙalubale a zamanin 'yan wasa kamar irin su dan wasa Neymar da Zlatan Ibrahimovic, ɗan wasa Lionel Messi, kana kuma ɗan wasa Sergio Ramos sun taka leda ƙungiyar don neman ɗaukar gasar zakarun Turai. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi yunƙurin ci gaba da riƙe ɗan wasa Kylian Mbappe tare da bashi kwantiragin da ya kai kusan euro miliyan 70 a duk shekara. Hakanan kuma suna shirye-shiryen tafiyar tasa ta hanyar zayyana sunaye wanda za su iya maye gurbin nasa. Daga cikin 'yan wasa wanda suke cikin jadawalin akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato ɗan wasa Victor Osimhen, da kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Marcus Rashford, sai kuma ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig.
Kuma rahoton ya ci gaba da cewa har ma da ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Pablo Gavi.
Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na tunanin yadda za su sake gina ƙungiyar tasu ba tare da fitattun 'yan wasa ba, kuma hankalinsu ya karkata wa ɗan wasa Gavi, in ji gidan jarida The Atlantic. A halin yanzu dai tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Luis Enrique, da kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG mai suna Nasser Al-Khelaifi suna zawarcin ɗan wasan wanda a halin yanzu ya kusa warkewa saboda raunin da ya samu na ACL injury. Kuma rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na ganin ɗan wasa Gavi a matsayin kadara wanda ba za a siyar da shi ba, amma ta amince cewa matsalar kuɗi da ƙungiyar take yi ta sa ta yi rashin manyan 'yan wasa. Amma duk da hakan yana da wuya a ga an jarabci ɗan wasa Gavi. Ya kasance ɗan wasa tun yana yaro, kuma ya kasance babban ɗan wasa ƙungiyar lokacin da yake da shekara 19 a halin yanzu. Hakika coach Xavi Hernandez ya riga ya bayyana cewa Gavi a matsayin zuciyar ƙungiyar da ruhin ƙungiyar, kuma ya bayyana yadda ƙungiyar ke kewarsa tun bayan da ya tafi rauni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ji daɗin farashin fan miliyan 90 da Barcelona ta yi na siyar da ɗan wasan tsakiyarta Frenkie de Jong ba. Kuma Manchester United ta gargaɗi ƙungiyar ta Catalonia, wato Barcelona, cewa ba za ta yi tayi sama da fan miliyan 70 ba, ji gidan jarida Star. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta shirya tsab don neman fan miliyan 60 don rabuwa da ɗan wasan gefenta, wato ɗan wasa Pedro Neto, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ke zawarci, gidan jarida Standard. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Toni Kroos, wanda a halin yanzu kwantiragin shi zai ƙare a kakar wasa ta bana, in ji La Stampa Italia.
Chelsea ta ba da la'akari sosai don siyar da ɗan wasan gefe, wato ɗan wasa Raheem Sterling, a ƙarshen kakar wasa ta bana, yayin da take ƙara mayar da hankali kan ƙananan 'yan wasa, in ji gidan jarida HITC. Zawarcin da ake tunanin Chelsea za ta yi a nan gaba shine ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wato ɗan wasa Mohamed Kudus, wanda sun ci gaba da kasancewa a redi bayan rashin nasara da suka yi a tayin bazara, duk da cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana zawarcin ɗan wasan ƙasan Ghana, kamar yadda Fichajes Spain ya rawaito, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tsab domin zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Wato ɗan wasa Andreas Christensen, inda ake sa ran zai kai tayin kusan fan miliyan 43 nan gaba kaɗan, in ji Fichajes Spain. Barcelona ba ta da kuɗin siyan sabon ɗan wasan baya na gefen hagu a wannan bazaran, kuma a maimakon hakan tana shirin haɗewa da ɗan wasa Alex Bela mai shekara 19 da zarar aronsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante ya ƙare, in ji Marca Spain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana kusa da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen mai suna Piero Hincapié, wanda kwantaragin shi har zuwa shekarar 2027. Ƙwararren ɗan wasan ƙasar Ecuador zai kai kusan aƙalla fan miliyan 40, in ji Diario AS Spaniya.